Baba Suda, Sarkin Labari.
Kawai biyan buƙatar su ne a gabansu ba tare da la'akarin abin da kaje ya zo ba.
Ba abin da take buƙata illa ta samu wani abu da ake kira emotional relief.
Ko su waye waɗannan kuma akan me? Ko kusa ko alama ba haka abin yake ba lokacin samartakanmu.
Wani ma mahaifansa ne za su ce, je ka gidan wance, gidan wane, ka je akwai wance, ka je ku gaisa da ita.
Har cikin harabar kotu ya shiga riƙe da wuƙa a hannunsa da zimmar zai daɓa masa.
Ana a riƙe, a riƙe, a riƙe. Iya nan muka gani.
Tabɗijan, to ko me ya zafi? Idan an biyo mu cikin shirin za a ci. Muna kuma tafe da rahoto kan yadda wasu ke yada jita-jita. Fanninmu na halittar jikin bil'adama shine zai zamo cikamakan shirin na wannan rana. Ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa da faɗakarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Amma kafin mu shiga cikinsa za mu fara da labarai amma a takaici.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama wasu mutane huɗu da ake zargi da kai hari gidan mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu da ke Ƙofar Kudu a ranar Lahadi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar wa manema labarai hakan a Talatar nan. Ya ce sun kama mutane huɗu kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Da zarar an kammala za a ɗauki mataki na gaba. A nan kuma ƙungiyar nan mai rajin kare haƙƙin matasa da wayar da kansu kan illar faɗan daba da fashin waya da makami ta gamayyar matasan Kano ta ce jan matasa a jiki tare da samar musu abin yi ka iya taimaka musu wajen kaucewa faɗawarsu cikin rikice-rikicen daba da fashin waya da kuma shaye-shayen kayan maye a jihar nan. Shugaban ƙungiyar gamayyar matasan Kano Muhammad Tijjani Ɗorayi ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da gidan rediyon Dala FM. Ya ce matuƙar matasan suka samu abubuwan yi, hakan zai magance faɗan daba da fashin waya da makami da kuma shaye-shaye a jihar Kano. To ita kuwa ƙungiyar masu haƙan kabari ta jihar Kano ta bayyana damuwarta kan yadda ake samun ƙarancin kulawa a mafi yawan makabartu a sassan jihar nan, la'akari da yadda hakan ke haifar da ruftawar kaburbura musamman ma a wannan lokaci na damina. Shugaban ƙungiyar a nan Kano kuma guda cikin masu haƙan kabari a makabartar Abbatuwa Muhammad Inuwa Umar shine ya bayyana hakan a zantawarsa da wakilinmu na 'yan Zazu Yusuf Nadabo Ismail a Talatar nan. Ya kuma ce mafi yawan makabartu na neman tallafin ƙasa da tukwane da tebur da baro da sauran kayan ayyuka domin samun dama wajen kaucewa rubtawar kaburbura a makabartun. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
To daga labaran ne kuma za mu tafi ga sakonnin da kuka aiko mana akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wata matashiyar budurwa te kukan kura akan wani mai kwacen waya har kuma ta kai su ga kotu, tare da jakada Adam Abubakar Indallai.
To madalla Abubakar Sabo, bari karatun ra'ayin namu ya fara da ra'ayin injiniya Harisu Abdulkadir a inda ya ce gaskiya wannan labari ya bani citta. Baba Suda, matan wannan zamani da kadangare ke firgita su, amma a samu mai cikumar barawon waya, wannan yarinya ya kamata a sama mata aikin soja saboda wannan kwazo irin nata. Haulat Idris ta ce Allah ya ƙara tona musu asiri ya kuma kare mu baki ɗaya. Amin. An gaida jaruma, Ubangiji ya ƙara mana irin ki. Rijalu kuma ya kamata ku zage dantse, masu kwacen waya Ubangiji ya shirye su, a ra'ayin Ummul Khair Rabi'u. In muka je ga ra'ayin Abu Abdallah As-Salafi na cewa yi gaskiya ta yi ƙoƙari sosai, mata kun ga inda ake abin arziki. Rana dubu ta ɓarawo, lallai wannan mata ta yi jarumta kuma abin da ya kamata kenan, in ji Imran Musa Jahun. Wannan ra'ayin cewa su da kenan, ai kaga da a ce mata za su dinga yin irin haka, kaga da an samu sauƙin yi wa mata fashin wayan. Allah ya tsare mu daga sharrin su, amin. Usman Ali Alhassan shi ma zuwa da ra'ayinsa akan cewa haka ya kamata mazan ma su dinga yi ko ma samu sauƙin al'amarin. Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sammani Alhaji Musa ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen bayyana ra'ayinsa, inda ya fara da cewa Allah ya saka mata da alheri. Insha Allah sai an ga ƙarshen wannan rashin ɗa'ar a cikin al'umma. Lallai kam wannan ta cika mace, Allah ya yawaita mana irin waɗannan, in ji Maryam Lawan.
Maryam Salis farawa ta yi da jinjina, sannan ta ce Baba Suda sarkin labari, wannan matashiyar budurwa dole mu dangwala miki. Abin da ya kamata kenan mata su dinga yi, a ra'ayin Yusuf Garba mai manja kasuwar Sharaɗa. Ka ji jarumar mata, lalle wannan ta cika gwarzuwa. Allah ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro a jihar mu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya, amin. A ra'ayin Adamu Usaini. Bari mu gargare da ra'ayin Malama Hafsa Muhammad Wudil, a inda ta ce gaskiya wannan budurwa ta yi jarumta. Dan Allah matasa a daure a nemi sana'a, ku daina kwacen waya domin san bai dace ba. Allah ka shirya mana matasanmu.
Yanzu kuma sai jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda zai duba kan yadda wasu daga cikin samari da 'yan mata ke ɓata wa junansu lokaci wajen tsinkar fure da fulawa amma mara dalili. Alhalin dukkaninsu sun san ba auren junansu za su yi ba, domin wani lokacin za ka ga saurayin kan zama ɗan mitsitsi a kan budurwar, inda za ka ganta gundumemiya, ko kuma ita budurwar ka ganta 'yan mutsila, shi kuma saurayin ya zama kantamemi. Wato a san furin nan na ture kaza kwashe kwai. Wani lokacin kuma za a tarar an ba da ɗaya daga cikinsu, wato dai an yi baiko na ɗayansu, kuma wanda ba a yi baikon ba ya san da hakan, amma za su ci gaba da bibiyar juna. Tab abin da ake cewa ta ɓera ɓari. Kan hakan ne Suda ya tashi jakadansa Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya jiyo masa ta ɓangaren wasu daga cikin samarin.
Na yi soyayya mata har kala biyu, wadda ita ma dai aka samu ta ukun aka rabu, duk dai kusan abin da yake haifarwa. Ni ba faɗa mi faɗa ne gaskiya akan soyayya. Sannan ta hudun nan ma ita ma dai muna soyayya da ita rimi rimi, ita ma kuma lokacin auren ta yayi. To haka na haƙura mata fatan alheri.
Bayan an yi baiko na ba daɗewa, na fuskanci irin wannan matsalar da wata wacce muke tare da ita, kusan muka yi makaranta tare, ba ta taɓa nuna cewa tana so na ba, ni ma ban taɓa nuna cewa ina son ta. Kawai dai na ɗauke ta a matsayin ƙanwata wacce kuma muke mutunci sosai, muke ƙawance da ita sosai. Bayan an yi baikon nan nawa ta fara nuna tana so na, duk da cewa na riga na nuna mata cewa ni na ɗauke ta ne a matsayin ƙanwata. Hakan wani abu ne wanda idan kun tsaya kun yi, ya ma ɓata lokaci da za ku yi kuna soyayya da kun san ba auren juna za ku yi ba.
Ita ma jakadiya Zulaihat Haruna Shamaki ta jiyo mana ta ɓangaren wasu daga cikin 'yan matan.
Ina kula su ne, in ban da kati za a saka min kati, in ban da data za a saka min data. Wani lokacin idan saurayina bai kira ni ba, wanda nake so muka yi alƙawarin aure da shi, to za ki ga ina jin daɗi in su suka kira ni, duk da dai shirme ne kawai za a yi ta dai magana a kan shi. To za ki ga wannan abun kuma ko a school haka irin sai ki ga suna da advantage sosai gaskiya, saboda za ki gani in abu ne baka nan za a kira ka a yi maka dandanan kafin ka zo an maka. In abu harkan gurin maza ne haka za su ɗan shige su yi maka. To gaskiya wannan ne advantage ɗinsa a gurina.
Ina da su, amma gaskiya babu, ba su da yawa, saboda kowanne ya zo ina faɗa mai gaskiya, in ya san kawai ba da gaske yake ba, kawai ya je ya nemi wata.
To amma kuma kin ce kina da su kenan, suna zuwa domin su rage daren ne?
Gaskiya ina faɗa musu gaskiya, kawai su je su nemi wata.
Baki da wanda suke zuwa rage dare?
Gaskiya babu.
To da yake samari da 'yan matan mafi yawan su suna ƙarƙashin kulawar mahaifansu ne, lamarin da wasu ke ganin ai iyayen su ne makan uwar gami, kasancewar a gabansu ne suke kara kainar. Tun da kamata ya ce tun farar ta fari an ba su kulawar da ta dace ba tare da tunaninsu ya kai su hakan ba. Tunda dai zuciyarsu tana wajen, don haka kamata ya a ce iyayen sun kula sun kuma tsawatar ko kuma sun yi abin da ya dace. Jakadiya Abida Suleiman Mai Labule ita ce wacce ta zanta da wasu daga cikin iyayen akan ko sun san ma 'ya'yan nasu suna da irin wannan ɗabi'ar ko ku a'a.
Gaskiya ina addu'a iyaka gwargwadon yina, sannan kuma ni duk inda zan yi in nemo abin da zan ba su in ɗauki ɗawainiyar su, zan yi ƙoƙarin haka. Ni zan daki jikina da ɗanyen kara, saboda idan yanzu yaron yanzu da kake kallon kai ka bi naka iyayen ma ba lallai kai su bi ka. In ba za ka iya ɗaukai musu ɗawainiyar su tabbatar in ka janye tallafin ka za su sha wahala ba, wallahi ba lallai su ji magana in dai yaran yanzu ne.
In dai kana da ɗa kam gaskiya ka kula da shi, waye yake zuwa gurin shi yau wannan, duk wanda ya zo to ka bincike shi me ya kawo shi.
Za ki iya bari misali ta kula samari guda uku ko huɗu?
A rana ɗaya misali?
Ba rana ɗaya ba, misali tana duk dai tana tare da su dai, kowanne kuma tana waya.
To gashi nan dai zamani ne Allah ya riga ya kama, wani lokacin ma baka san ɗanka abin da zai yi ba. Amma inda ka riga ka sani to zaka dakatar da wannan al'amari. In dai gida za a zo a yi sallama.
Da yake batun samartakar tsakanin maza da mata ba wani abu ne sabo ba, tun tale-tale ana yin sa, domin masu iya magana na cewa duk wanda ka gani a yau to ta jiya ya biyu. Duk da dai a batun akwai shan bamban tsakanin yadda samartakar take a jiya da kuma yau. Ga dai zantawanmu da wasu dattawa da suka ga jiyan kuma har yau ake damawa da su, amma a rayuwa ba a samartaka ba.
Ba a soyayya ba, ka san man za a baka, mun ba da ake yi ba, ka san mijin da za a yi maka ba, sai dai a kai ka kawai. In sadaka za a yi, sai dai a ta waje a ba mai rabo. In kuma ta kuɗi ce, sai a wanke ɗaura aure da a biki da komai da komai gashi, amma ke ga san da za a baki ba, sai dai a ce an ba wani.
Wata sai dai a ce mata kawai an ɗaura mata aure da wani. Wata kuma za ka ga an ɗan yi soyayyar dai, an ce ya je ya ganta ɗin, zai ganta sau ɗaya, amma fa ba sakewa ake irin ta yanzu ba, da za a kwana ana soyayya, ana ta waya, ana ta gashi nan dai.
Yawanci 'yan mata da samari ƙarya ce ta yawa. Yaro bai isa aure ba zai je wajen yarinya, kuma tabbas ba aurenta zai ba, ko da ma an yi magana da iyayenta za su ce ai karatu yake, yaushe ya gama ma. To suna ɓata kansu lokaci ne kawai. Za ga an ɗau lokaci, ƙarshe kuma sai ga ya gudu, saboda daman bai isa ba, ita ma ɗin bata isa ɗin ba. To zamanin ne ya kawo haka. Amma in an danganta da aure na da, ai abu ne wanda yake kaifi ɗaya kafin yaro ma aka ga yi magana, wani ma mahaifansa ne za su ce je ka gidan wance, gidan wane, ka je akwai wance, ka je ku gaisa da ita. Iyaye ne suke haɗa auren, kuma duk lokacin da suka yi wannan sun san cewa yaron su ya kai ko yarinyar su ta kai.
To ko me ke jawa samari da 'yan matan ke da ɗabi'ar yin soyayyar barkatai? Samfarin ta ɓera ɓari? Tambayar kenan da jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ta miƙa wa masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke koyarwa a jami'ar Bayero Kano, Dr. Idris Salisu Rogo, wanda ya ce ai abu ne na lokaci, domin tun da kan shekaru 14-15 zuwa sama zuciyarsu kan karkata yadda za su tsinki furan.
Daga cikin ɗabi'u da ake samu lokacin da aka girma, wato wani stage ne na tashan balaga, ta inda mutum zai ji cewa ya kawo, ɓangaren mace ce ta ji cewa ita ma ta kawo girma, saboda haka ba abin da take buƙata illa ta samu wani abu da ake kira emotional relief. Shi kuma wannan emotional relief ɗin, tana sani ko bata sani ba, takan yi ƙoƙari ta samo kanta. Wani ta ɓangaren magana ne, wani kuma ta ɓangaren kallo, wani kuma ta ɓangaren a zauna a tattauna. A wannan lokaci tana buƙatar ta samu wani aboki da za ta zauna da shi. Idan ta rasa ta, sai ka ga tana kula maza ko maza suna kula ta. Duk da dai sun san ba za su yi aure ba, amma wannan maganganu da tattaunawa da suke a junansu yana musu daɗi kuma yana rage musu wannan zafi. A wannan gaba abin da ya kamata a yi shine a yi supervising ɗinsu kuma a tabbatar da cewa an ɗora su a kan hanya madaidaiciya.
Dangane da yadda ya kamata kuwa a ce samari da 'yan matan sun kasance lokacin samartakar tasu, amma ga addinin musulunci, Malam Nura Sale Jajaye, ɗaya ne daga cikin maluma a nan jihar Kano, ya yi wa jakada Adam Abubakar Indallahi ƙarin bayani.
Duk yayin da ya zamto an kulla alaka ta soyayya tsakanin bangarori guda biyu, ba aure za a yi ba, to akwai matsaloli guda biyar da za su faru. Yayin da ya zamto yana son ta, tana son shi, to bayan wannan abin da yake biyowa sai kuma buƙatar juna, ma'ana sha'awa za ta iya shiga tsakani. Kuma ba kowanne mutum ba ne yake iya wa zuciyarsa da baibayi. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Zai iya kasancewa bayan wani abu ya shiga tsakanin su ta ji ta fi gamsuwa da shi sama da ma wanda za ta aura ko sama da wanda ta aura. To sai ga irin wannan daga baya ya bayu tana da aure kuma tana bin wancan. Zai iya kasancewa a'a, ba shi yanda zai, mutumin kirki ne, ba zai bata mata rayuwa ba, to amma kuma shi take so, ita yake so. To daga baya sai kaga bayan ta auri wani, sai kaga sun dawo suna yin soyayya, wanda soyayya tsakanin mata aure da wanda ba mijinta ba haramun ne bilittifaq, ba wani sabakin da aka yi. Yakan bayar da lasisi tsakanin ɓangarorin guda biyu a yi wani abu da zai zamto kamar wani deal, cewa ki auri wani mai kuɗi ne, idan kika aure shi bayan kin samu abin da kika samu sai ki dawo mu zo mu yi aure, ko kuma shi din ya je wani abu ma da bai dace ba dan yana so ya rufa kansa asiri. Kuma abin da zai bayu shine za su cutar da kansu. Ita zuciya ko da yaushe an fi so ake dora mata abin da yake farin ciki. Duk yayin da ya zamto akwai damuwa, kana son mace, kana sha'awar ta, kana buƙatar ta ka aure ta, kuma ka rasa yanda zaka yi, zaka iya haɗuwa da depression, cutar damuwa, ko ka haɗu da hypertension, hawan jini, ko heart attack, ciwon zuciya. To kaga ko rayuwa irin wannan rayuwa ce ta gangan, rayuwa ce wacce ƙarshe za a cutar da kai kuma za a hallaka kai.
To wannan dai shine jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da FM Kano. Kuma jakada Ahmad Gazali Yakubu ya yi tattaki zuwa shafin, kama kaɗan daga cikin ra'ayinku da ya tsakuro.
Ruki Larki, da ra'ayinki za mu buɗe. Kika ce ai babu ruwan iyaye a wannan sabga, laifin 'yan matan ne dai, amma Allah ya sa mu dace. Yazid Yusuf Gama ya ce laifin 'yan matan ne daga fara kalaman sarwayi, inda kina da hankali da lissafi kin san inda ya dosa, kaga kenan dama ta rage masa ya shiga rijiya ko ya haƙura. Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ya ce laifin iyaye ne, domin idan ka ga sarwayi yana zuwa wajen yarinyarka ka ba shi wata 1 zuwa sati 2, a matsayinka na uba ka taka wa saurayi birki har ya turo waliyansa a yi maganar aure tukunna. Harazumi Aminu Sidi mai zobo yake cewa ai wannan laifi ne namu duk baki ɗaya.
Jabir A. Muhammad Kura a jiya zuciya ya ce duk laifin samari ne, in ka san ba aure sai ka ba, me kai ka wajen ir mutane? Gaskiya ba su je gida da maganar ba, amma sai ga suna yaudarar kansu da kansu suna kulla soyayya. Saudat Salisu ta ce wani laifin 'yan matan ne, in dai sarwayi ya zo gurin mace da yaudara, daga kalamansa zaki gane, kuma ta nan ake gane samarin shaho da makaryata. Fatan dai shine Allah sa mu dace. Umu Nasirin wa Ammar take cewa tuni dai a nawa ra'ayin gaskiya zan iya cewa laifin iyaye ne, dalili kuwa shine matuƙar yaranku sun samu tarbiyya ingantacciya to zai wuya kaga 'ya'yanku sun kasance a cikin wannan layi. Ɗayyib Tela ɗan goro kake cewa farko laifin iyaye ne a zahirin gaskiya, duk saurayin da ya zo wajen yarka ya kamata ka san wane ne shi sannan ka tambaye shi, in ba da gaske ke son ta ba sai iyaye su dakatar da shi. Idan kuma iyaye ba su yi wa saurayin magana ba to shi fa saurayin ya samu abin da yake nema, shine fa zai rinka yin soyayyar ɓace lokaci, sannan kuma ba lallai ba ne sai aure. Real Dahiru ta Ubar kuma yake cewa Allah ya kyauta kawai dai Baba Suda, laifin na iyaye ne, domin kuwa su yaran ai dama suka samu. Yau da iyayensu sun tsaya akan tarbiyyar 'ya'yan nasu da haka bata faru ba. Fatan mu dai Allah ya shirya mana zuri'a. Na so ɗaukar ra'ayin Ummu Muhammad Umma Aliyu da Khalifa Yalo na Kura da Inyas mai gida na unguwar Gyaranya da Nura na Moriki da Fadima Hausawa, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, na san 'yan dagwai-dagwan da ke gidanka suna samun kulawar da ta kamata yadda zuciyarsu ba za ta karkata ga soyayyar barkatai ba. Fatan Allah ya sa mu dace ya shirya da mu baki ɗaya. A wata mai kama da labarin jigon namu, mahaifin wata budurwa ne da ke zaune a titin gidan adana namun daji wato Zoo Road. Ya garza ɗaya daga cikin kotunan shari'ar musulunci da ke nan Kano, ya yi ƙarar wani matashi kuma saurayin 'yarsa wanda yake zaune a gidan kaya bisa zargin ya ɓatar masa da 'ya. Kotun kuma ta umarce shi da ya gabatar da shaidu domin tabbatar da da'awarsa, sai dai fa ya gagara gabatar da shaidun. A nan ne fa aka yi kiki kaka, daga bisani dai an zargi ya shigo kotun da wata sharɓeɓiyar wuƙa samfurin ga yawa jini na wuce, ya kuma bi wanda yake ƙarar a guje, wato dai saurayin waccan ya tasa wanda yake zargin ya ɓatar masa da ita. Sai dai tun kafin ya kai ga saurayin da ya riƙe wukar don ya daɓa masa, sai kawai ya timu da ƙasa inda ake zargin tuntuɓe yayi. A nan ne aka ankarar da wancan matashi, shi kuma ya riƙa fakkare wato ya arci. To daga nan ne 'yan sandan da ke kotun suka daƙume shi tare da miƙa shi ofishin 'yan sanda. Su kuma bayan sun kammala bincike ne sai suka miƙa shi kotun shari'ar musulunci da ke Jaba da tuhume-tuhume guda uku. Na farko, sojan gona, kasancewar ya ce shi ɗan sanda ne, amma bincikensu ya gano cewar ɗan sandan sarauniya ne. Sai kuma yunƙurin aikata kisan kai ko kuma sanadin samar da rauni. Tuhumar ku da ake masa ta ƙarshe ita ce samu da riƙe makami mai hatsari. Bayan kuma an karanta masa ƙunshin tuhumar sai ya musanta. A nan ne kotun ta ɗaga makonni 2 masu zuwa daga ran da aka gurfanar da shi. Da yake lokacin da ya riko waccan wuka ya faru ne a idan al'umma, ciki kuma har da lauyoyi da makaraya. Hakan ta sa muka ji ta bakin ɗaya daga cikin lauyoyin da abin ya faru a gabansu, wato Lawan Lawan Usman.
Sai muka ga mutum ya biyo mutum da wuƙa, ana a riƙe, a riƙe, a riƙe. Iya nan muka gani labarin bayan yadda ya zo mana cewar su sun taho za su shigo kotu, shi kuma sai ya biyo shi da wuƙa. Allah ya kaddara da ba shi da tsautsayin sallah ta yara sai ya tuntuɓe. Shi da ya ɗauko ƙafa shi ya sa bai kai gare shi ba, sai ya kuma tasowa. Shine jama'a suka ankarar da shi wanda ake so a caka wukar, har Allah ya sa ya kauce. Wai a shi kes ne a gaban kotun, shi ya ce ya daina zuwa gurin yarsa, shi kuma ya ce ya rabu da yar, ya nemi yar tasa ya rasa, sai yake zargin wannan saurayi da cewa shi ya ɓoye masa ya.
Allah ya kyauta ya kuma sa mu dinga fin ƙarfin zukatanmu. Yanzu kuma sai rahoto kan yaɗa jita-jita da ake zargin wasu mutane na yi a cikin al'umma tare da jakadiya Abida Suleiman Mai Labule.
Ita dai jita-jita wata ɗabi'a ce da wasu daga cikin al'umma suka riƙe ta domin tura saƙo ga waɗanda suke tare ko suke nesa da su, ko don son burgewa ko a ce sun iya ba da labari. Hakan ne ya sa muka ji ra'ayoyin al'umma ko shin sun taɓa cin karo da labaran jita-jitar da kuma abin da hakan ya haifar.
In kika ga na tabbatar da gaskiya magana gidan rediyo na ji sun faɗa, in dai na ji a rediyo dai to na fi garantin gaskiyar abun. In aka ce wani abu ya faru ko wani ya mutu, na ga gidan rediyo ya faru ko gidan wata jarida ya faɗa, na fi yarda da wannan abu, amma ba jita-jita ba. Bana ɗaukan jita-jita, bana biyo 'yan jita-jita.
Samsam ban yarda da shi ba, saboda duk wanda ya ji an ce kalmar jita-jita ya san wata kalma ce wadda ake yaɗa ta tsakanin al'umma. Yawanci ma masu yaɗa ta ba gaskiya ba ce ba.
Barista Lawal Lawal lauya ne mai zaman kansa a nan Kano, mun kuma tuntuɓe shi kan batun a inda ya yi mana ƙarin haske a mahangar shari'a.
Yaɗa jita-jita laifi ne ƙarƙashin sashe na 418 na kundin laifuffuka na arewacin Najeriya wanda ake kira Penal Code. Duk wanda ya yaɗa wata sanarwa ko da baki ko a rubutu ko a wata kafar yaɗa labarai da niyyar ya tada hankalin mutane, to wannan laifi ya tabbata a kansa, kuma za a yi masa ɗauri na shekara 3 ko kuma ɗauri da tara ko kuma a haɗa masa gaba ɗaya. Lallai yaɗa jita-jita babban laifi ne. Dama manyan laifuka suna farawa daga laifin da za a yi ɗauri na shekara 3 zuwa sama, wanda ake kira serious offense. Laifin ba ƙarami ba ne, kuma zai iya tada hargitsi, zai iya kawo rashin zaman lafiya, wanda kuma dukkan hukumomi ba za su yarda da wannan ba.
Kasancewar jita-jitar abu ne da ya ci karo da hanin addinin Musulunci, hakan ta sa muka dangana ga Malam Ali Ɗan Abba, wanda malami ne a nan Kano kuma kwamishina na biyu a hukumar shari'a.
Shari'ar Musulunci ta yi hani da irin wannan muguwar ɗabi'a ta jita-jita ko ɗebo labaran da babu gaskiya. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya ke tsarawa, duka waɗannan ababen tambaya ne a wajen Allah. Sannan cikin ababai guda uku da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya magana na kyamata, akwai qila wa qala, ce ne ya ce. To irin waɗannan da abubuwa ne waɗanda yake ba su da kyau. Bai kamata musulmi nagari ya zama na cewa yana yaɗa jita-jita, saboda jita-jita kamar yadda Bahaushe ke cewa zancen banza ne. Wannan yana kawo munan zato da fadawa cikin abin da zai afku ba tare da kan gaskiya ba. Wani abu ne wanda yake na zarge-zarge na an ce an ce an ce, to kuma yana haɗa gulma, ya haɗa fitina. Shi musulunci baya son fitina, abinda musulunci yake nema zaman lafiya. To wannan gulmace-gulmacen saboda haka suna kawo wa al'umma tarnaki da kuma kasa samun daidaito al'amuransu. Allah ya samu gane.
Masu iya magana daina cewa in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka ka biya. Abida Suleiman Mai Labule, Baba Suda.
Allah kyauta, da fatan kuma za mu guji yaɗa jita-jitar. Su kuwa wasu da ake zargin 'yan daba ne suka komai daren mikiya a sakandaren Commercial da mai kwatashi da ke unguwar Sabon Gari a nan Kano, inda suka yi awon gaba da duk wani abu mai amfani. Guda daga cikin tsoffin ɗaliban makarantar, Bashir Sharif Ibrahim, wanda ya ce matasan sai da suka rushe makarantar firamare ta Zawa'i kafin su ga waɗannan makarantu. Mun kuma yi taɓin alli da hukumar da ke kula da manyan makarantun sakandare a nan jihar Kano, inda shugaban hukumar Rabi Sale Gwarzo ya tabbatar da faruwar lamarin tare da ba da tabbacin ɗaukar matakin da ya dace.
Matasa waɗanda ba sa kishin ƙasa, waɗanda ba sa kishin ƙannansu, waɗanda ba sa kishin al'umma, a ce su je su farwa kayayyakin makaranta da taɓawa da cirewa da ɗaukewa domin biyan buƙatar su, wannan abin kai ne ƙwarai da gaske. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da umarni a ɗauki ma'aikatan tsaro waɗanda za a sassa a waɗannan makarantu.
Allah kyauta ya kuma yi mana magani. Yanzu kuma sai fanninmu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallahi.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan halittar zai yi duba ne kan inda ɗan adam yake samun ingantaccen gani daga tsakiyar baƙin ƙwayar ido tare da ƙwararren likitan idanun nan Dr. Usman Abubakar Mijin Yawa da ke aiki a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wasai, wato asibitin Nasarawa.
Rami ne wanda yake yana buɗewa ya rufe, kaman ya tsuke ya buɗe ya rufe, kaman ka tsuke baki ka buɗe, to haka yake. Shi kuma yana yi ne wannan akwai abubuwa da yawa da suke taimakawa gurin yin wannan abubuwan, tun da ƙwaƙwalwa suke saitawa da kuma yanayin yadda haske yake shiga ido. Kwakwalwar mutum tana ba shi idea ga yadda ya kamata ya yi idan ya buɗe ko ya rufe ko ya tsuke, based on irin yadda yanayin wato haske yake a gurin da yanayin canjin haske ko duhu. So yana taimakawa gurin wato ya buɗe ko ya rufe. Idan haske yayi yawa yana rufewa saboda kada hasken ya ma yawa a cikin ido. Idan kuma yayi kaɗan, so ƙuri ke sai ya buɗe. Sai ka ji mutum wani lokacin shi sa wasu masu ɗan ciwuka za ka ji sun ce sun fi gani da rana, sun fi gani da daddare, sun fi gani. Akwai ciwuka kala kala da irin wannan abubuwan suke taɓa wannan abubuwan. Shi kanshi abun akwai abubuwan da suke zagayen abun, akwai ciwuka da suke taɓa shi ya zama baya buɗewa sosai ko baya rufewa saboda yanayin girma da yanayin ciwon shuga da yanayin wasu ciwuka da suke ciki. Wani lokacin ma ya zo ya haɗe da zai bar idon ya liƙe ya janyo matsaloli, duk ana samun wannan.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
To da fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, Aminu Ahmad Abbas shi ne ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ni Abubakar Sabo Da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.